Hassan Makeup ya yi wa Teemah Makamashi tsiya kan matsayin da aka ba Rashida Mai Sa'a. Rikicin shan jigiri ya ci gaba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya yi wa Teemah Makamashi tsiya kan matsayin da aka ba wa Rashida Mai Sa'a mai suna Goodwill Ambassador. To a halin yanzu dai Hassan Makeup dama haushin Teemah Makamashi yake ji a social media tun bayan da ta sa aka kwamushe shi da ya zo Najeriya a Rarara. To a halin yanzu dai halin da ake ciki shine abubuwa fa sirrin caɓe sun ƙi daɗi, domin kuwa Hassan Makeup ya nuna jin daɗinsa kan abin da ya faru da Rashida Mai Sa'a, wanda dai Rashida Mai Sa'a ita je ofishin 'yan sanda ta ciro shi. To akwai dai habaici da kuma maganganun da Hassan Makeup ya dinga faɗa, inda mutane dama suka dinga sharhi suka ce lalle wannan da kulun kuluwa yake, wato kulun kuluwa ita ce Teemah Makamashi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku dana mana subscribe.
Ga manyan mata nan, ga manyan mata wanda suka tada kai, wanda ba su ɗauki ba duniya a komin komi, wanda ba su ɗauki ba ƙarya suka ɗora ma kansu. Har ga manya nan masu harkar ci gaba, masu harkar girma. Yanzu aka tana saman mulkin ta da aka bata, an bata goodwill, an bata goodwill ambassador, goodwill ambassador, goodwill ambassador kenan. Ku akwai ta gana mun da kamun ba da ruwa ko daga nan. Allah ubangiji abun godiya, Allah mun ma godiya, Allah ubangiji. To uwar ɗaki na Rashida Adam Mai Sa'a, Allah taimake ki, na kama sunanki, ku bar ni harka karuwa ce. Goodwill ambassador fa aka bata ga baki ɗaya ta Nigeria kenan. Ku aka mun ma Allah godiya. Kihu yan bakin ciki, sai dai ku mutu, sai dai ku mutu, yan bakin ciki, matsiyata masu ƙarya kuɗi kuma babu. An bata goodwill ambassador. Kira sallah ne ake ko? La jama'a, ga mai kira kuluwa, ga mai irin kira kuluwa nan, billahi lazi irin kira kuluwa. Fofas ita ma sai ta sa guda biyu a game. Sama ƙasa babu komi, jiki yana namiji. Da kuluwa ke. Kuluwa, kulun kuluwa, kulun kuluwa, tsohuwar karuwa, kulun kuluwa, tsohuwar karuwa, mai irin kira kuluwa. Mai irin kira kuluwa, bata da kiran mata. He nono. Zamna akan kujeran mulki, Allah taimake ki, zamna akan kujeran mulki, Allah taimake ki. An baki goodwill ambassador don uban mutum, sai dai mahasara su mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa. Najeriya ta muce. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ubangiji kaɗi hau, Allah ubangiji sa ki mora, Allah sa ki mora. Zamna a kujeran mulki, dama ruwan masu mulkin kike, kuma yanzu an baki goodwill ambassador. Sai an jima, Allah ubangiji sa a mora. Na taya ki murna wallahi sosai. Alhamdulillah ya Allah, mu da Allah sai godiya. Yau Allah taimake ki, gata a kujerarta, an ba ta good luck ambassador. Baki dora wa kanki sarautar mahaukata ba, sarautar ƙarya. Ga ki yau an baki good luck ambassador ga office ɗinta. Alhamdulillah, mu da Allah sai godiya. Allah na ma godiya da na ga wannan ranar. Ki Allah ubangiji sa Allah taimake ki ci moriyar kayanki da ciki ɗaya take bin kowa. Allah war
Duk wani jarumi da ya amsa sunansa a industry sai da sa shi a fim ɗin Sa'a. Mutane suna cewa ke Rashida daga zuwa yanya, ana ta surutu. Na ce to ayin Allah yadda sai Allah ya bamu nasara da sa'a. Na zo na ce to me next? An yi approving ɗina in yi fim, na kuma zo zan yi producing ɗin fim ɗina. To wani suna zan sa wa fim ɗin? Sai Hajiya mamana, muna zaune haka da ita da Sadiq Mafiya, duka muna ta hira, muna cin abinci. Da yake akwai wani katon fili a gidanmu, a nan muke zama mu ci abincin safe, a yi hira, a hira, su su fice su tafi aikin su. Sai Hajiya ta ce, ni ko ina ganin fim ɗin nan da ki sa mishi Sa'a, kin ga kin ta ganin sa'a kenan a rayuwarki har abadin abadi na Rashida. Sai na ce to Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Sai Sadiq ya ce a suna yayi, aka yi shi yawa, aka yi tafi. Sai muka je lokacin Naziru Sarkin Waƙa kiɗa yake, ba na mantawa. Muka tafi studiyon shi a nan wani gidan aƙida nan main house ɗin mu Daurawa, Maiduguri Road. Muka je Habakar Sani, muka yi magana da shi. Da yake ina bala'in san Abida Muhammad, akwai ta waƙa da ta ƙauna wacce ake zaki ji ta ce gangan gan tana rawa a waƙar. Sai na ce ni a juya min wannan waƙar. To Habakar Sani ne da ya mata waƙar. Sai Habakar Sani ce ki bari zan miki waƙa, kawai ki ba wa Naziru kuɗi. A lokacin duniya tana kwance. Da na ba Naziru mai waƙa 3,000, kin ga murnar da ya yi.
Da na bashi 3000 zai min kiɗan waƙan nan, ya ce, "A Jaji, dole a ƙure miki basira." Shi yasa wani lokacin ko irin an haɗo ta hargitso da Naziri, idan wani abu ya taso haka, sai nake ɗaga mishi kafa, saboda ina tuna wannan alkhairin da ya mini. A lokacin muka zauna a studio za mu tafi, ya ce min, "Kar ki tafi, ki tsaya, Abubakar Sani zai iya guduwa idan kin tafi." Ya bani wannan information din, bana mantawa. Muka zauna aka yi wannan kiɗa a canja si, wannan kiɗa su canja, har yi wani kiɗa Naziru. Muka tiƙi mu a studio da ni da shi da Abubakar Sani da Mafiya, muka gama rawan mu. Akwai kanwata da take gidan kanin babana ne, kamar ita haka take bi na a family, ita ma da ita ma ta aure yanzu. Muka zo muka tiƙi rawan mu, aka yi waƙa "Kin yo sa'a, dawo ki daina kwafa." Sai ce, "To tunda kina son wa'annan waƙoƙin, bari mu yi miki remix." Aka yi remix ɗin waƙoƙi. Waƙa ba sai Allah ya ɗaukaka waƙa ba. Lokacin ana tashan gidan gala, duk gidan gala duniya idan kika je sai kin ji waƙar Sa'a. Kuma ni bana zuwa gala, ban taɓa zuwa gala ba sai so ɗaya Kumurci ya ja ni Lagos. A lokacin fim ɗin bai ma fito ba, amma a lokacin dai mun gama fim, don ni gaskiya ina fara fim, kafin fim ɗina ya fito na yi suna industry, saboda Allah ya sani ni duk inda na shiga bana bakunta, kuma bana duhun kai, kuma in ban san abu ba tambaya nake, kuma baki na baya nauyi. So a lokacin na da na riga na saba ina mu'amala da yan fim. Kawai lokacin da na yi fim ɗin Sa'a, na tara jarumai, kuma kowa ya ga na fito da kuɗi na da uwar kuɗi na, na zo na kashe irin, kawai sai na rinka samun ƙawaye, wannan ƙawata, wannan ƙawata, wannan abokina. Kawai sai na zama selefa a cikin gida kafin na fita waje. Kafin ki ce me wannan, muka gama fim. Immediately aka gama fim din, aka yi editing. Lokacin ana siyar da fim, in kin yi fim sai ki siyar da right din shi. Akwai suka yi raju, akwai da rarrafe a kasuwa, su suke tashin siyan fim. A take sai suka raju ya ga fim ɗina, ya ga tallan fim ɗina, sai ce min ai zai sai fim ɗin. Ina jin a Sa'a gaskiya ban kashe miliyan 1 ba ma a fim ɗin, kamar 600,000 da wani abu na kashe a fim ɗin. Kuma duk jaruman nan sai da na sa su, wanda a yanzu inda zan yi sa'a sai na tanadi kamar miliyan 20. Duk na je na bibbiya. Kawai muna zuwa ana ta fim, sai aka ce 2 miliyan. Na zo na rinka tsalle a gida, ina murna, ina cewa alhamdulillah, fim yayi kasuwa. Na sayar da shi miliyan 2. Muna zuwa sai na ce wa yaya Sadiq, kuɗin nan kar mu taɓa shi, mu fita wani aikin. To shi ne fa a lokacin na rinka fita ayyuka. Daga na aiki suka raji zai ce shi zai sayar ɗin fim ɗina, saboda shi da ya buga Sa'a a lokacin duniya tana kwance, miliyan 2 isiya. Ya ce min wallahi ya sayar da fim ɗina over 20 miliyan. Don haka shi kuma ɗan Nijar ne, kin san su akwai irin camfi suka camfa mutum. Duk fim ɗina idan ne ban isa in siya, ko wani ya gani ban isa in siyar ba, suka raji ne zai siya. Na zo na fita na fina-finai, ni ce producer mace ta farko da na fita na fim biyar a lokaci ɗaya, kuma a Abuja. Na zo na fim ɗin nan, na tara jaruman nan duka. Na zo na yi Sa'a 42, na yi Yar Baiwa, na yi Bikin Zuwa, na yi ya sunan ɗaya fim ne, fim biyar dai ne a lokacin, har da Sa'a 42 ɗin shi. Na yi fina-finan nan. Yar Baiwan nan ma shi kansa budget ina Yar Baiwa a lokacin na kashe wajen 6 miliyan a iya budget ɗin Yar Baiwa, su Mandawari, su Mekaba, daga kan tsofaffi su Shehu Hassan Kano, duk wani babban jarumi da ka sani, uba da uwa suna cikin fim ɗin nan. Jarumai kuma maza da mata, kaf ɗin jaruman nan mata, su Samira Ahmad, Zainab Idris, wannan Zakiya, Hannatu, Allah ya jikanta, duka dai jaruman nan da suka amsa sunansu jarumai ne da suke tashi a lokacin, duka da su a cikin fina-finan nan. Na sassaka su muka yi fim ɗin nan, na gama. To daga lokacin kawai sai Allah ya rinka ɗaukaka ni. Da mun kuma can ni gaskiya ina kasuwanci, sai Allah ya ƙara bunƙasa min kasuwancin na, sai nake fita, zan je Dubai, duk wata ƙasar da kika san ana kasuwanci zan je, zan je Dubai, zan je China, zan je Egypt.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Sheikh Jingir ya ci gaba a halin yanzu. Tun bayan wasu rikici da suka barke tsakanin malaman addini kan ra'ayoyinsu, abinda Sheikh Jingir ya aikata na maganganu da ya yi kan cewa ai Tinubu shine mafi alheri, sannan kuma Muslim Muslim ma sai ta sake ci a Najeriya. To wannan abu da ya ɓata wa mutane rai, inda mutane suka ce a halin da ake ciki a ƙasar ana ta shan wahala da sauransu. Amma kuma Sheikh Jingir ya fetsare ido, inda ya bayyana cewa yana goyon bayan Tinubu, kuma duk wani abun da ake buƙata na goyon baya zai ba da shi da mabiyansa, duk da halin da ake ciki na rashin tsaro da sauran abubuwa an ƙi a samu.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Sayyidina Umar nama aka aje da abinci mai kyau, cikinsa yana ƙara. Ya ce ya baɗa ne ƙarƙir, ya ce ya kai ciki na kai ƙarar yunwa, kai ƙarar yunwa, wallahi ba za ka ci abincin nan ba sai 'ya'yan talakawa sun ci. A cikinsa yake gaya ma, yana shugaban ƙasa, bai cuci kowa ba, amma yana nadamar cewa yanzu alfadari da yake ƙasan Iraki bai gyara masa hanya ba, yana jin tsoro. Yanzu duk wannan halin da muke ciki, wani mutum ya fito ya iya cewa shi bai yi nadama ba da abin da ake a ƙasar, saboda ya zaɓi wanda yake son ya zaɓa, wai bai yi nadamar zaɓensa ba. Duk wani mai tausayi yanzu yana nadamar zaɓen ma da yi. Ko ka zaɓa, wallahi sai ka yi nadama akan abin da kai, ko 'yan jam'iyyar sai sun yi nadamar abin da yake faruwa, in dai suna da tausayi a ransu. Wallahi ko kai ne shugaban fatin, wallahi in dai da tausayi a ranka sai ka yi nadamar me yake samun talakawa, sai dai in baka da tausayi. Haba jama'a, ya kamata mutane su san me za su rinka faɗa wa mutane a duniya. Addini ya fi kowa tausayi. Dan menene yadda talakawa suke fama yanzu? Wallahi idan na gaya maka abin da na gani ɗazu, na rantse da Allah yadda na zubar da hawaye. Wallahi malam, makabarta na shiga, na je in gyara kabarin wani bawan Allah da na sani. Jiya na je na ziyarce shi, sai na ga ruwa ya buɗe gurin. Ba ni da fatanya, ba ni da magirbi, sai yau na ce bari in je ni. Na ɗauki magirbi na tafi. Wallahi ina tafiya cikin ciyawar makabartar nan sai na samu wata yarinya a ciki. La ilaha illallah. Ba jama'a, ina za mu shiga jama'a a wannan duniyar? Ina za mu je?